Shi ne wannan koshi na ga dan Brazil na dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na aika muku wannan saƙon ne daga nan Amurka, saboda wani lokaci ina kallon saƙonni da kuke sawa a bisa kan YouTube na jama'ar Nijar bisa al'amuran da ke afkuwa a yanzu haka. Zan ba da sunana saboda bai kamata ba mutum ya yi saƙo ya zamna bai ya kasance bai faɗi sunansa ba. Sunana Muhammad Ataka. Wanga sunan dai a can wajen ku dai ina ji Najeriya ba a san shi ba. Amma a Niger ban ce ba a wani wuri, a jamhuriyar Niger da ka ba da wannan sunan nawa an san kowane ne. Saboda na yi zama a gida Niger, na yi aiki a gidan rediyo da talabijin, kenan yawancin 'yan ƙasa sun san ni. Ko da yake ina Amurka, amma ina zuwa gida lokaci zuwa lokaci, kowane wata 5, wata 6, don manyan salloli ina ƙoƙarin yin su a can gida. Wannan al'amari da ya abku ina nan ne ya faru. To amma ban samu damar magana ba, ban samu hanya ba. To ta wannan hanyar taku da na gani mai muhimmanci, kuna ba jama'a hanyar su yi magana, ba magana ba ta fitina, magana mai haske, magana mai ma'ana. Abin da ake mana a Nijar a yau, ba zan ce ba Najeriya, ya kamata 'yan Afirka kaf gaba ɗaya su lura da walakancin da ake ma ƙasar Nijar. Takunkumin da aka sa ma ƙasar Nijar, wallahi tallahi ba a taɓa sa ma kowace ƙasa a duniya ba. Menene Nijar ta yi na a mata wannan matsatsi na takunkumi ƙazami wanda ba a taɓa ma kowa ba? Hatta da ƙasashen da ke kashe mutane, suna kashe kowa da kowa, suna nuna ababe wanda ba na kirki ba, ba a taɓa sa musu takunkumi irin wannan ba. Ko da yake fa, idan kuka bincika jama'a al'umma musulmi masu saurare, idan aka bincika kundin tsarin ita wannan ƙungiyar ta CEDEAO ECOWAS, babu inda aka ce wanga takunkumin a sashi, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa gani ba. Ana sa takunkumi bisa kan shugabanni, ana rufe wani lokaci ɗan kuɗinsu ko wani abu, amma a rufe iyaka tsakanin ƙasa da ƙasa.
A tashi a cire mana wuta, Najeriya ta cire wuta, wutar da ba ta gwamnatin Najeriya ba da muka yi yarjejeniya, kamfani ne mai zaman kansa, private company na Najeriya mai wuta, ya yi sinyan watan yarjejeniya da kamfanin lantarki na Nijar, ba kyauta ba ake bamu, a tashi a cire ta. Amma shi duk abin da mutum ya yi gobe zai koma gare shi. Kuma duk abin da ya samu ɗan adam a yau, kowa ya la'akari daga Ubangiji yake. Kuma 'yan Nijar sun san wahala fa. Kada fa ku yi tsammani wai wannan takunkumi, 'yan Nijar ai ba yau suke cikin takunkumi ba. Nijar na cikin takunkumi tun shekara 63 muke cikin takunkumi. Duk shekarun nan da aka yi, gwamnatocin farar hula da sojojin da suka zo daga bayan lokacin nan, duk da suka yi zaman da suka yi, 'ya'yan Nijar ba su ji wadata ba. Ni ban ga ɗan Nijar kin da wadata ba. Kuma wutar da aka cire, ai ba kowane ɗan Nijar ke da wuta ba a Yamai. A Nijar ba kowa ke da wuta ba. Kenan wannan bala'in duka ɗan Nijar ba wallahi ƙurarre ne. Wallahi jimiri babu kamar ɗan Nijar. Babu jimiri babu wannan walakanci da aka mana. In wata ƙasa ce aka yi, wallahi da an yi babban babban yaƙi. To amma wanga sojojin suka zo, al'umma ta hoto ta ce ta bi su saboda niyyar da ke gare su, saboda abin da suka sa a gaba. Walakancin da aka mana shekaru da shekaru, shekara 63 ba mu da 'yancin kanmu. Wasu ababe a yau ne ma 'yan Nijar suke samun labari. Yau ne ma suke sanin labari ashe duk arzikin da ake fidda ma nan wurin da ket ake baku kaɗan a ciki. Hatta da ruwan da mutane suke sha a Yamai, babban birnin Yamai, kamfanin Faransa ne ke cin kuɗin duka, kuma kuɗin namu ne. Saboda shi ne jaka da Faransa da shugaban ƙasa ya faɗi, ya goranta mana, ya ce ruwan da kuke sha ma ai na Faransa ne. To kada ai mamaki. Wallahi ina Amurka da na gani an yi taron ma an ce takunkumi ba a ɗauke ba, ai ban yi mamaki. Mamakin me za a yi? Sai da yawa ai ba zaman kanta take ba. Jama'a, mai baka kuɗi, mai baka jari, aiko shi zaka saurari maganar shi ko? Ina nufin cewa kamar Faransa. Kun ga ai ɗakin taron, saboda Allah da Annabi kun ga ɗakin taron. Ba Turawa sun yawa ba. Turawa sun yawa. Kuma abun walakanci, abun walakanci, ƙiri-ƙiri gashi. Tsohon gwamnati, tsohon prime minister da ministocin shi kuka amince da su a cikin ɗakin zauren taro. Kuma ba kunya ba sabo, ba kunya kuma ku ce wai za ku aika ma gwamnatin Nijar tawaga a sasanta. Kun san da akwai gwamnati kuka amince da wasu a cikin zauren taro? Ni wannan abin ya ɗarme mini kai saboda Allah da Annabi. Kamar dai sun ɗauki al'ummar duniya, al'ummar Afirka kamar dai dabbobi, kamar dai ba mai ganewa, kamar dai kowa bai gane komai da komai ba. To, zan takaita saboda kan in yi dogon jawabi ko ba gaskiya ba, amma in na ji kun sa daga baya zan sake yin jawabi. Dama ina neman hanya in yi magana akan matsayina ɗan Nijar a nan Amurka. In kuka sa na jiya daga baya zan yi magana. Kuma Najeriya, wallahi ba mai raba Najeriya da Nijar. Duk wanda ya ce zai shiga tsakanin mu ma wallahi ya yi kunya. Tinubu ya yi lokacin shi. Saboda shi ne da ya hau iko ma ya sake duk sojoji. Bai kawo sojoji laftanar kanar ko janarori Hausa ya kawo kusa da shi ba. Ba banza bai yi wannan juyin ya yi komi da komi. To amma komin nisan jifa ƙasa zata. Allah Ubangiji ya ma malaman mu albarka. Allah ya ma malaman Najeriya albarka. Duk inda malami yake a Nijar da Najeriya, Allah Ubangiji ya mishi albarka. Saboda muna gani malaman Najeriya da suke tsaye suna jawabi, suna wa'azi, cikin wa'azi kuma suna jan hankalin magabata. Haka malaman Nijar, Allah muku albarka. Saboda abin da Nijar take ciki yau tana tsaye wata 5 aka rihe mana komi da komi, amma mutane na ci na sha duk cikin matsalar da suke. Allah ya yi wannan da roƙon da ake nan ana yi. Allah Ubangiji ya baku ƙarfi malamai. Allah kuma ya baku, ya sa muku albarka. A ci gaba da yi. Mu jahilai, mu da mun karanta Qur'ani sosai ba, muna ji, muna bin ku, kuma muna gani irin sallolin da kuke da jawaban da kuke. Allah Ubangiji ya kawo haɗin kai tsakaninmu da 'yan uwanmu. Wannan kokowa da Nijar take, wallahi ba dan Nijar kaɗai ba, dan duk Afirka ce.
Wanga haɗin gwiwa da muka yi da ƙasashe guda uku tun ba yau ya kamata mu yi shi. Ya ne kana da makwabcinka baka shiri da shi? Ɗan ta'adda ya shigo ƙasar ka ya zama na ka rihe mishi, ka ruwa mai asiri, ya tafi ya kashe, ya je gidan makwabtanka ya kashe mutane, ya komo ka karɓe shi da hannu biyu. Haka aka yi zama fa, haka aka yi fa. Kuma makwabta muka yi watsi da su. Baka baɗawa da makwabcinka. Salamu alaikum. Na gode ƙwarai da gaske.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.